Fasinjoji da dama sun jikkata sakamakon wani hatsari da ya faru da jirgin ƙasa a kusa da tashar jirgin ƙasa ta Asham da ke kan layin Abuja zuwa Kaduna. Ma'aikatan agaji da jami'an tsaro sun isa wurin da lamarin ya faru cikin gaggawa domin taimakawa fasinjoji da abin ya shafa tare da kai waɗanda suka jikkata zuwa cibiyoyin lafiya mafi kusa domin samun kulawar likitoci. Hukumar kula da harkokin jiragen ƙasa ta Najeriya ta ce ta fara bincike domin gano musabbabin hatsarin. Ta kuma ce za ta ɗauki matakan da suka dace don kaucewa sake faruwar irin wannan lamari a nan gaba. Layin jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna na ɗaya daga cikin hanyoyin sufuri da fasinjoji ke amfani da su a ƙasar, musamman ma saboda saurin tafiya da kuma rage haɗarin hare-haren da ake fuskanta a wasu manyan tituna. Hukumar ta kuma tabbatarwa da jama'a cewa za ta ci gaba da inganta matakan tsaro da kuma kula da lafiyar jiragen ƙasa domin tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin fasinjoji. Sai dai kawo yanzu babu wani rahoton mutuwa sakamakon hatsarin da ya faru a safiyar yau Litinin.